Amma duk mutumin da ke kwana ya tashi bai lissafin lahira ba, to da wuya yana da rabo a gidan. Shine ku zarge ni, hadisi na dogara da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abdullahi Ibn Umar, ya ce in ka san da wani abun da ya kamata kai wasiya da ci a kansa, kakka bari ka kwana ka tashi baka rubuta wasiya ba. In ka wayi gari, kakka kuskura ka ƙirga kanka cikin wanda za su kai yamma ba a likkafani ba. In ka yammatu, kar kai tsammanin za a yi safiya da kai. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ya ce tun da na ji wannan ban ƙara kwana ban rubuta wasiya ba. Batun aikin lahira kan ba sai ya faɗa ban an je za a ga mai tanada. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an sun zo za su yi sallan azahar, akwai wani a wurin, na manta wane ne shi, suka yi ta sunansa ne ya kwanta mu, suka yi ta masa magiya ya musu limanci, ya musu limanci, yana cewa gaskiya a sa wani, bismillah bismillah. Sai ce to gaskiya in ne azahar kar ku matsa mun sai ne muku la'asar. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ikon Allah, yanzu dama kai kana tunanin za ka yi la'asar a duniya ne? Abdullahi bin Mas'ud ya tsorata, ce yanzu akwai mai tunanin wani azahar da shi za a yi la'asar yana raye? Wannan shine sahabi. Shi yasa in ka ji wani ba banza ba, radiyallahu anhum wa radu anhu. Duk wanda Allah ya da shi ba kyalle ba ne, wallahi ba labulai ba ne, dakka ne. Yardan Allah yana samuwa ne da mazantaka na imani. Minal mu'minina rijalun inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Cinikin Allah sai ya kwankwasa ƙarfin imani sannan yake yadda a cinikin. In dai labalaban imani sai a barka da tarkacen duniya ka je can ku karata lahira ko wal akhiratu khairun wa abqa.